Masu kallon mu a daidai wannan safiya, Assalamu alaikum, da fatan mun waye gari lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Afirka Gari Ya Waye, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan duba batutuwa daban-daban kamar yadda kuka sani, musamman waɗanda ke biye da mu a kullum ranakun aiki, wato 5 daga Litinin har zuwa Juma'a, muna kawo muku wannan shiri a kowace safiya, inda muke duba ɓangarori daban-daban na abubuwan da suka wakana a ƙasarmu da nahiyarmu ta Afirka, har ma wasu lokuta mukan ƙetara zuwa ƙasashen duniya don jin irin wainar da ake toyawa. To kamar kullum ko kamar yadda muka saba, a yau za ku kasance tare da ni Umar Muhammad Gombe da kuma abokiya aiki
Khadija Mahmud. Assalamu alaikum, barkamu da safiya, barkamu da sake kasancewa tare da ku. Da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Inda muka waye gari lafiya, Ubangiji Allah ya ba mu wani lafiya. Ina fatan za ku kasance tare da mu domin ganin yadda shirin namu zai kasance daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi. Ina muku fatan alkhairi.
To madalla Khadija, an tashi lafiya?
Lafiya kalau Malam Umar, ya aiki?
Ya cikin gida?
Lafiya kalau, ya
Kamar an fara hunturu na gani da safen nan, dan wani abin tsoron ma ana ta maganan ɗumamar yanayi, wasu lokuta a abubuwa suna na zamani na ci gaba, technology ya jirkita weather, wato kamar yanayi kenan. Ba a gama damina ba kuma ga hunturu yana shigowa. To yanzu dai za mu ce a Abuja ruwan na gab da daukewa, amma yau da safen nan kusan zaki ji mutane da yawa suna cewa kamar cikin hunturu haka, amma jiya jiya ma an yi ruwa.
To kila ko ai sanyin da aka kwana ana ruwa ne, because an ta yayyafi kafin daga bisani aka zo aka Eh, zai iya yiwuwa haka.
na ruwan jiya ne. To sai wasu mutane da yawa zaki ji ana ta sharhi yau cewa a hunturu ne kuma da damina wanda ruwa bai gama daukewa.
Zai iya kasancewa hakan, ko kuma kawai dai kasan shi Allah yana son bayan shi. Duk inda muka dora da cewa zafi zafi, sai a yi sanyi, sanyi ya yawa sai zafin ya dawo, daga nan ruwa ya sauka.
Dan adam mai wuyan gane hali.
Shi yasa Allah kaɗai yake iya mana.
Gaskiya ne.
Allah ya iya mana baki ɗaya.
To Allahumma amin. Ban san menene a kundin naki ba, na san dai akwai batutuwan siyasa da suka fi ɗauka hankali ko?
Ai wato kan Malam Umar, ga wani labari da na ƙosa in zo in bayyana shi in baka sana haɗa da masu kallon mu. Wato kasancewar tun lokacin da aka yanke hukunci akan shi kotu da shi mataimakin tsohon mataimakin shugaban kasa dan jam'iyyar PDP ya shigar da karar, tun yanke hukunci bai ce komai ba. Wato kam sai jiya inda ya magantu jiya, inda yake cewa
Magantu Ga nan maganganun nasa duk sun cika
inda yake cewa Najeriya ce tafi yin asara ba ni ba. Shi in ji wato Alhaji Atiku Abubakar, ɗayan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP.
To meye dalilansa?
To shi dai ya caccaki hukuncin kotun koli wanda ya tabbatar da nasarar shugaba Tinubu, inda yake cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya nuna bacin ransa ya kuma nuna takaicinsa kan yadda kotun koli ta ƙi karɓar sababbin hujjojin shi da ya kawo na ƙin na hujjojin da ya zo ya kawo mata akan shi shugaba Tinubu. To shine anan ya bayyana bacin ransa, har shi Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana wa cewa shi bai yi asara ba, hasali ma Najeriya ce ita ta yi asarar shugaba irinsa.
Gaskiya ne, kuma na ga ya kara da cewa ba zai je ko ina ba. A kin san da ana zargin cewa duk sanda ya faɗi zaɓe sai ya tafi ya bar ƙasar ya koma Dubai ya je zauna, sai lokacin zaɓe ya kusa sai ya dawo. To yanzu ya nuna cewa ba zai ma je ko ina ba, kuma zai ci gaba da yin gwagwarmaya. Ya kuma tabbatar wa duniya a taron manema labarai da ya jiya wanda kike magana, wanda ya ce shi yana da tabbacin a Bola Tinubu, shugaba Tinubu ba shi ya ci zaɓe ba, kuma 'yan Najeriya shi suka zaɓa aka ƙwace, amma ba zai ci gaba da ba zai daina gwagwarmaya ba har sai ya mai da Najeriya kan tafarkin da ya dace. To watakila za mu taɓo, kafin mu yi sharhin wannan labari, za mu taɓo ɓangaren fadar shugaban ƙasa. So kamar yadda shi jiya shi shugaba Tinubu ya faɗa, wato a martaninsa bayan Waɗannan jawabai na shi Alhaji Atiku Abubakar, ya ce to Alhaji Atiku Abubakar ya samu, sai yanzu ya samu bakinsa, yana yi cikin tsokana da abin da cewa wato sai yanzu bakinsa ya
To ba Malam Umar, ya riga da ya kasance ni na gama ƙoƙarin shi na da ya haƙura, ya riga da ya kai ga an kai ga bayan inda za a yi kenan tukunna ya magantu akan shi lamarin duk da aka yi ta kai komo akai.
To shi ne sai yake cewa wai kawai ka manta da batun burin nan da kake da shi na zama shugaban kasa, ka manta da wannan, ji shugaba Tinubu, saboda ya ce ko yanzu ma in aka zo 2027 shine zai sake lashe zaɓen.
Shekara 8 zai yi da
ke. Don haka babu gurbi ga Atiku, sai dai ya dawo. Ya ma kira shi cewa ya zo kawai su haɗa kai su gina Najeriya, amma yanzu wani batu rigingimu da menene ya ce sun ma riga sun wuce. To kin ga wannan kusan shine abin da za mu ce yake ta wato trending, yake ta zagayawa, yake ta shuhura a saboda manyan su biyu duka zaki ce ai ba kamar su.
Sosai haka.
Yawa, da shi shugaba Tinubu da Atiku babu 'yan siyasa kamar su a Najeriya. To su suke wannan musaya, kin ga so dole sai mu koma gefe, kowa ya koma gefe.
A kuma na yi mamaki da shi shugaba mai girma sanata wato Rabiu Kwankwaso da ya koma ya ja bakin shi shiru.
To me ya ma je kotun ba ma shi, kin ga tun da
A shi to ni dai ban sani ba, ba ka tsoma bakin ka cikin irin wannan.
Wato akwai wani abu ne da waɗansu suke ganin cewa ko shi Alhaji Atiku Abubakar ɗin ba zai rasa sanin cewa da wuya ya samu nasara a kotu ba, amma saboda cika muradi da cewa da na fara shari'a sai da na kai har ƙarshe.
Kwarai da gaske.
To wannan yake sa su bi, amma wani lokacin zaka hango duhu ko haske in kana shari'a. To wani lokacin ka san ba nasara, amma zaka ci gaba da tafiya saboda ba yadda zaka yi.
Malam Umar, a irin wannan abubuwan wani lokaci akwai rauni na addu'a, akwai kuma rashin imani. Duk abin da ka nema, ka nema, ka nema, Allah bai baka ba. Bai kamni a tunanina ban ga dalilin zuwa kai ta kai kara, kai ta kai kara, kai ta zuwa, kai ta zuwa ba, because idan Allah bai baka abu ba fa, duk duniya babu wanda isa ya baka.
A ra'ayinki kenan.
Eh, amma kuma a ta wani ɓangaren a hakan ɗin zai iya kasancewa shi kuma abun da ya yi saboda Allah ne kaɗai masani. Shi yasa muka ni duk abin da ya faru a rayuwa nukan ce na gode ma Allah da Allah ya sa Allah ne mai yanke hukunci, kuma bai yanke maka hukunci sai ya san meye ne yake zuciyanka, dan ya fi kusanta da zuciyanka, jijiyan jikinka fiye da ma kai.
fiye da ma
Shi ne yakan faɗa akan hakan. So kaga kenan tunda duk su suna yaƙi ne a ganin cewa suna ma 'yan Najeriya ne baki ɗaya. So kaga kamar shi fafutukan da ya yi, tunda dai ai ba kyauta ya yi ba, kuɗin sa ne ya kashe. To za a iya cewa abu biyu: wala Allah ya yi ne domin shi dai ya samu nasarar a hannun shi, ko kuma ya yi ne domin ma 'yan Najeriya, kuma tun da ya fara din sai da ya kai ƙarshen shi. To kaka a nan ba za mu ce Ya yi laifi ba, ko kuma ya yi daidai, ko kuma ya yi ba daidai ba.
Ya yi laifi.
Hasali ma kuma ba rashin daidai din dai a ciki. Amma dai ni dai ga nawa ra'ayin, duk abin da na rasa ina haƙura in bar ma Allah. Nukan kuma yi yaƙini da hakan cewa Allah zai min sauyi na alkhairi.
To Allah ya yi wannan shine kusan Allah ya sa da mu siyasan namu ta kai irin wannan mataki, don yawanci zaki ga a ƙasashen da aka ci gaba ba a yawan wannan kotu kotun nan, da mutum ya ci sai kawai a kira shi a waya a taya shi murna, kamar yadda Jonathan ma ya taɓa yi a shekara
Kwarai da gaske, eh.
Ya kira
Tun kafin ma a yi a sanar.
Eh, tun kafin.
Tun kafin a sanar ya kira shugaba, aka ta trending.
Ya nuna cewa kawai shi zai lashe, ya kira shi.
Kwarai da gaske.
To har ma shi shugaba, tsohon shugaban Buhari ya nuna wato mamaki.
Sosai, ƙwarai da gaske, Ai ba shi kadai ba, har da 'yan ƙasa baki ɗaya.
eh. Tsammanin zai
Duka abin mun yi mamaki matuƙa da gaske, abin ya ƙayatar ƙwarai da gaske sosai.
To ina ga bari mu dan sake duba, ko za ki sake duba mana, akwai wasu labarai na wani labari na tagwayen yawa.
Na koji shi wani. To ai jirgin nasu ya tashi.
Eh, ya tashi.
Mun ji labari akan cewa jirgin tagwayen Kano dai ya sauka a ƙasar Saudiya, inda za a yi musu aiki, wanda gwamnatin Saudiya A ƙarƙashin jagorancin shi Sarki
Muhammad bin Salman.
Abdulaziz dai ko?
A shi Muhammad ai shine mai jiran gado. Shi kin san shi uban ya sauka ƙasa, ya ba wa shi Muhammad ɗin dama. Kamar yarima ne mai jiran gado da ya kamata sai shi uban ya rasu zai karɓa. To tun bai rasu ba yanzu sai ya sauka ma a gadon sarautar sai ya bashi.
Ai shi yasa gara a dai riƙa bin ku, Malam Umar, in ana bin ku akwai tarihai.
To shi ne yanzu shi yake gudanar da komai, uban ya yarda duk abin da zai yi.
Zai aikata.
Wasu sai su ce wai Saudiya sarkin ta biyu, to amma ba
Kamar sarki gwamnan Kano biyu ai yanzu.
Yawa, to yawa, kamar yanzu Kano da ake cewa gwamna biyu ne, wannan ta bashi, wannan kuma INEC ta bashi, zuwa yanzu ba a san wane ne.
Ba sani ba, muna nan muna jira.
Wane ne?
Masu kallon mu, da mun jiyo wane ne cikakken gwamnan Kano, za mu zo mu sanar da ku.
To gaskiya wannan ya nuna wata kyakkyawar alaka da ke tsakanin Najeriya Saudiya gaskiya.
da ita ƙasa mai tsarki. Masha Allah.
Wannan ta ɗauki nauyin waɗannan tagwaye, ta yi musu aiki, ta raba su kyauta. Kuma iyayen yaran, abin takaici, dama talakawa ne, kuma daga Kano ɗin da abin ya gagara ma wajen haihuwarsu ɗin ma, to sai da aka turo su asibitin ƙasa na Abuja, National Hospital. Kin ga National Hospital kuwa, waɗanda suke rayuwa a Abuja ma suna tsoron zuwa asibitin saboda tsadarsa. In ka ji kuɗin kwanan gado kawai ɗaya, ba kuɗin magunguna ba kawai, zaka ya kai Yawa, ya kai jarin wani.
Zaka gudu da kanka. Wallahi.
Na taɓa samun wani ibtila'i, bari in dan baki labari kaɗan, watakila da masu kallon mu. Wani lokaci ne, an dai kai shekara 10 sha ma ina jin ya kai ya hawar 10. Na yanko wata kwana kawai, tsautsayi ya sa kawai sai na buge wata mata.
Subhanallah.
Ita da mijinta pasto ne, sun fito daga ziyara daga wani memban su na coci a nan unguwar da Zazon 4. To sun fito, mai gidan ma yana raka su. Daidai sun shawo kwanan, ita matar kawai sai ta riga su, su suna baya suna taɗin su, ita kuma tana gaggawa, bata duba ba sai ta faɗo kan titi, ni kuma na riga na taho, kawai sai na buge ta. To da aka zo fa, mata ta yi shame-shame a ƙasa kamar ta mutu. Tsoro ya kama ni, mutane duk suka taru, aka cika wajen.
Subhanallah.
To da aka cika wajen ke dan sai aka fara to kaza kaza, yanzu dai fasting a kai ta asibiti, kuma kai zaka ɗaura nauyi kai ta asibiti.
Nan ido ya ja.
Sai aka tambayi shi mutumin cewa wani asibiti kake treatment na iyalanka? Sai ya ce a National Hospital. Na ce da Allah ka yi haƙuri mu je ga Zone 3, ga asibitin Zone 3. Ya ce shi wallahi sai an je National Hospital. To shi ne daga nan sai aka, wallahi daga ƙarshe dai sai da aka je National Hospital ɗin. Muka je kuma sai muka fara a gaskiya kuɗin da na kashe suna da yawa. To wannan ya nuna kin ga yanzu su waɗannan iyayen waɗannan tagwaye ba su da ƙarfi. Da suka je a ƙasarsa, da suka zo nan National Hospital, sai ya zama ba a samu abin nan ba. Sai to ina jin kamar mun samu wata 'yar tangarɗa, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai shirin ya ɗora, da fatan za ku dakace mu.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar Nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci wanda tangarɗa na na'ura ya samu dole muka tafi. Yanzu shirin kuma zai dora. Malam Umar, kana ba mu labari akan dole fa sai ka tafi asibiti domin
Gaskiya. To wallahi na gaya miki dai na dan ji jiki sosai a asibitin nan. To shine yanzu wannan labarin na tagwayen nan da aka ce dama daga ƙauye a Kano ma fa, ba cikin Kano suke ba, a ƙauye ne na kusa da Kano. To suka zo, kin ga ɗawainiyar za ta yi yawa.
Kwarai da gaske.
To shine ƙasar Saudiya ta ce kai ta ma ɗauke a nauyin wannan aiki, a kawo su da jirgin su da abin da za a yi maganin da abincin su da masu jinya da komai.
Masha Allah. A tun da ka ce Saudiya, magana ya ƙare. In za su dawo ma, maybe har nauyin karatunsu da tukuici za ka je, mafi yawanci za su ɗauki nauyin karatunsu da dai abubuwa mai yawa gaskiya.
Sosai kuwa, sosai. To wannan dai kusan shine za mu ce abin da ya faru, kuma labari ne mai fari mai daɗin ji Sai dai kawai yanzu addu'ar da za mu yi musu,
Kwarai da gaske. Allah Ubangiji ya ba da sa'a a cikin shi aikin da za a gabatar ma yaran
aikin nan cikin nasara. Dan ina tuna waɗansu tagwaye a ƙasar India da aka haife su da irin wannan larura a haɗe, 'yan mata ne su biyu. To aka samu, ban sani ba ko zaɓin iyayensu ne a lokacin ba su damu da a raba su ba. Yaran nan sai da suka kai shekara 22.
Na taɓa gani. Na taɓa gani.
To da suka kai shekara 22 sai iyayen sai suka fara gane cewa ashe fa an samu matsala. Domin su biyun nan ya za su yi su yi aure?
Haka sosai.
Wa zai aure su? Mutum ɗaya za su aura? Ko mutum biyu za su aura? Su kuma suna waje ɗaya. Kin ga abin is somehow. So sai ya zama yaran ma sai abin ya fara damun su.
Amma akwai guda biyu. Biyu ne, akwai wanda cikinsu ne yake a haɗe, akwai wanda kansu ne yake a haɗe.
Eh, wannan ma cikinsu ne a haɗe, sannan kuma kafafuwansu kuma huɗu ne, abin mamaki. Amma daga cikinsu ya haɗe, kansu ma kuma biyu. Sannan kuma wannan yana da hannu ɗaya, wannan yana da hannu ɗaya.
Kansu hannuwansu ɗaya, wannan hannu ɗaya gefe, na gani shi ma.
Amma kafafuwa huɗu ne.
Amma mafi yawanci an fi haihuwansu irin ƙasashen ƙetare haka, ko kuma dai ƙasashen mu nan kusa.
Kin san duniya tana da yawa.
Amma Najeriya ma ana ta shigo da shi.
To wallahi daga ƙarshe dai da aka yi wa waɗannan tagwayen aiki da za a shiga da su tiyatan ma suka fito suna ta cewa duniya da Allah duka a taya su addu'a, Allah ya sa wannan aiki ya yi nasara a raba su. Amma abin takaici ba su fito ba.
Allahu akbar, subhanallah.
Saboda abin kin ga a ce shekara 22 ai ba ƙaramin aiki ba ne. To amma yanzu waɗannan da yake ƙashinsu ma yana da yau bai ƙwari ba yawa, to watakila aikin zai fi sauƙin haɗari sama da waɗanda suka manyanta.
Bai riga ya ƙwari ba.
Amma ko yaya ma dai shi rayuwa da mutuwa na Allah ne.
Ƙwarai da Na Allah ne ƙwarai sosai. Haka.
To Allah ya ba mu dacewa.
Amin ya rabbil alamin.
Allah ya biya su kuma.
Amin ya Allah.
Ina ga muna da labaran aiko.
Ina labarin da na ji an yan jaridu da ake ta karkashe su?
Eh, yauwa, kusan Majalisar Ɗinkin Duniya ta fidda, har ma da ita ƙungiyar Hamas ɗin sun fidda sanarwa da ke nuna cewa kullum fa adadin 'yan jaridar da ake kashewa a wannan yaƙi Yana ƙara ta'azzara fa, ƙaruwa suke, ana ta kashe 'yan jarida.
yana ƙara ta'azzara.
To kin ga mu a matsayinmu na 'yan jarida ai ba za mu bar wannan labarin wuce ba.
Subhanallah. Ka ce to wannan ya zama mana lokacin da ake Boko Haram da an ba soja an da mai oganka ya tsane ka, sai ka ga an maka transfer zuwa Maiduguri, sai ya cire uniform, ya je ya cire uniform yana kuka ya haƙura.
Ke kuwa yaƙi Ai yaƙi ai ba wasa ba ne. To amma duk da haka fa ya kamata duniya ta riƙa jinjinawa 'yan jarida yawa, domin shi fa riski ko taron arada da kada yake zai je fagen yaƙi fa ba shi da bindiga shi.
'Yan jarida mu gaskiya Sosai.
Kowa yana da bindiga, shi da shi da kamara zai je.
Wallahi Da kamera kan zai je.
To ya je da kamara, sai fa wanda ya kiyaye dokokin yaƙi kawai zai ƙyale shi. To kin ga wanda ya sadaukar da ransa ya yi irin wannan, to ya kamata kuma a tausaya masa aiko, tunda yana ɗauko Ɓangarorin biyu, ku da kuke kai hari so kuke a ce harin ku ya fi yawa, waɗancan ma da suke kaiwa can, to duk shi zai ɗauka.
Shi yaƙin nasu ne na rasa shi musabbabin wannan musiba.
Shekara 70 da wani abu.
Saboda yanda ka san irin kamar mutum kana da ya na rasa yanda abun yake, kawai kan mai uwa da wabi suke yi. Wanda ko duk inda yaƙin kan mai uwa da wabi yake ba ƙaramin musiba ba ne.
Yake ba a gaskiya ba ƙaramin musiba.
Kuma wannan fitina da ta taso, idan har ba a samu an magance ta ba, Malam Umar, wala ba ƙaramin asara za a yi ba.
Wallahi gaskiya.
Saboda yanda su suke ƙoƙarin cewa sai su Isra'ila sai sun mamaye, sun shafe Gaza, ba zai yiwu ba saboda ƙasar su ne.
Eh, Gaza. Ba zai yiwu ba.
Kuma ga baki ɗaya yanzu almost 90% wannan bakonmu na wancan makon wanda yake ba mu, me sunan shi ma?
Eh, makon, eh. A cikin wani shiri?
A kamar a Sharhin jaridu ne, eh, na wancan makon ɗin.
Sharhin jaridu ne ko?
Wannan Mamun ne ko waye ne?
Eh, Mamun Sale, haka dai ya taɓo magana.
Eh, Mamun Sale. Yawwa, eh, ya taɓo magana wanda ya ɗan ba mu kalilan daga cikin tarihin shi ainihin faɗa ɗin.
Eh. Haka ne sosai. Eh, ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
To a nan ni na rasa in gane menene ake ciki. A zauna a nemi maslaha shine kaɗai maganin wannan musibar da a ci gaba da asarar rayuka saboda
To ai su ƙasar Ƙasar Isra'ilan ce ita bata so, bata son wannan sulhu da adalci, domin aron ƙasa aka baku. Daga ku daga ku zo ku zauna a nan sai ku matso gaba kaɗan, an jima ku matso gaba, an jima, to yanzu Gaza ma so suke.
To kuma sun mamaye. Na masu mata da suke jin tsoron kawo masu aiki masu kyau ke don daga ana kawo mai gida abinci sai a mamaye gida.
Eh, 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 shi kenan sai a to yau kin ga ai duk wacce aka auri yar aikin ta ko ba za ta ji daɗi ba.
Ai ta dinga karasa wanda zaka aura sai yar aiki.
Eh, eh, sai yar aiki, to wannan ai a gaskiya ba daɗi. To
Amma dai gaskiya Malam Umar, ni dai yan jaridu ina jinjina ma reporters ɗin mu gabaki ɗaya a duk inda suke na kuma kowane kafan sadarwa. Saboda gaskiya ba ƙaramin ƙalubale ba ne, ba ƙaramin babban aiki ba ne, don hasali ma sai yana yi kamar an sai da aka kai su wani training ne na musamman na yanda irin za su iya kutsawa cikin su wa'innan jami'an.
Eh, musamman ai horo ake bayarwa na musamman.
Yawwa, saboda wallahi ba za ni ba.
Yanzu aka tura ki ai yauwa na san ba za ki ba ai.
Wa wa ai na rantse ko boda ko boda ba zan ƙetara ba.
Eh, mm. Amma in aka miki horon za ki iya zuwa.
Ba zan faɗi ba. A bar ni a nan na riƙa ba ma masu kallon labarin yadda abin ya kasance daga nan.
To shi kenan. Eh, kin riga kin tsorata kenan.
A'a Malam Umar, ba na nan.
Uhum, to. To kin ga wannan labari sai kuma sai kuma wani labari a gurguje shi ma bari mu duba shi, wanda shi ma labari ne na farin ciki gaskiya, wanda yanzu haka labaran da Kaftan News suka saki a safiyar yau ɗin nan yana nuna cewa naira ta farfaɗo fa a kasuwar canji.
A aika su Abdul Fattah. A alhamdulillah.
Kuma an ce akwai yiwuwar dalar za ta ci gaba da karyewa kwanan nan, don in baki mance ba a makon da ya gabata ta kai har naira dubu, har ta fi ma naira 1,300, har ta kai da hamsin. A dala ɗaya 1,350.
350.
To amma yanzu kwatsam jiya sai ta karye da 200. Yanzu a jiya an sai da ita 1,100.
Amma sha Allah, ni tun da dala ta kai ranar da na karanta labarai na ji dala ta kai 1,000 da naira 50.
Eh.
Tun daga ranar na ga labarin dala ban karantawa tun da dai bani da dalan a aje.
Baki sake karanta ba. Abin takaici ne ai. Duk in ka je kasuwa za ka sayi kayan masarufi sai a ce ma ai saboda tashin dala kayayyaki sun yi tsada.
Sosai.
Abin da ka sayo wannan makon in ka koma za ka sayo shi sai ka yi ciko.
Nakan
Wani ma ya ninka farashin ne. To irin wannan kin ga.
kamar jiya ne da na ji wani iftila'i da ya afka ma wani da na san shi, wani mazaunin garin Yola ne.
Mm. Mm.
Inda na ji labari shi ma ɗan jarida ne, amma kuma yakan ɗan yi ayyukokin shi haka na su documentary su da dai sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Wai yana dawowa daga Maiduguri ne ko ina ne?
Mm.
Kawai motar shi sai ta fara overheating. Tana fara, eh, ta zafi.
Ta fara zafi.
Tana zafi yana fita waje.
Mm.
Irin ya ga me zai faru, kafin ka ce me ta exploding. Kawai ta boom ta fashe ta kama da wuta.
To.
Ba komai shi yana ciki.
Subhanallah.
Allah dai ya taimake shi ya ɗauki wayan shi ya fita da ita waya ɗin inda har ya bidiyo ɗin.
Kuma ba a cire komai ba. To amma komai ya ƙone.
Kyamara ya ƙone, komai ya ƙone da sauransu da sauransu. So dalili na na kawo wannan labarin ba wai na kawo shi ne kawai hakan nan kara zube ba, a'a, ina da dalili na. Mutane, ina son in jawo hankalin mutane akan ƙin kiyaye dokokin Allah. Shi komai a addinance, addinin Kirista da na Musulmi, komai akwai yanda Allah ya ce a yi shi.
Musulunci.
Idan kuma ka ƙetare yanda Ubangiji ya ce ka yi abu, kai ma ba za ka ga daidai ba. Idan kai san ranka, kai ma za ka haɗu da san rai. So mafi yawanci abubuwan da ke jawo mana irin wannan musibin shine mutum zai buɗe shagon shi, duk abin da ya siya, Malam Umar, bai siye shi a farashin wannan dalan ba.
Gaskiya.
Sannan mutane na cikin mummunan hali, sai ka zauna, sai ka koma ka dinga sai da wa'innan abubuwan a cikin farashin da ba haka ka siya kayayyakin ba, wanda haka mummunan abu ne.
Wallahi akwai abin takaici wallahi, ƙwarai kuwa. Kai ma ka san Allah ba zai ma barka ba.
Kwarai da gaske. Wanda Malam Umar, in na tuna akwai inda ake cewa idan aka tauye mudu da meye ne biyun ne, wanda in an tauye mudu da aka samu azzaluman shugabanni da menene wanda A alkiyama bata kusa ba, bala'i zai sauka a ƙasa.
To alkiyama ta kusa ko? Ok, bala'i zai sauka.
Eh, bala'i zai sauka a ƙasa. To a cikin halin da muke ciki yanzu, Malam, babu abin da fa ba a yi.
Gaskiya.
Ka san cewa na gama muna kiwon kifi, ka san ranar an kira masu siyan kifi su zo su sai kifi.
To.
Wasu suka ce su suna da kilo da suke aunawa.
Nasu daban?
Eh.
Ku ba za su ba za a auna da na masu saidawa ba to.
Sun san malkodiyan.
To kun amince kuma?
Muka ce musu to a nan za su sai kifi. Mun samu mortality ne fa.
Eh. To.
Wai sai mutumin nan ya kalla kifin nan sai ya ce mana, a to hajiya, kin san kifi muna siyan kilon shi 800, haka muke siyan kilo, amma yanzu tun da kifin sun riga sun mutu za mu siye shi a 400 da kilo. Ta ce a'a, kifi dama ba halastaccen nama ba ne.
To ai shi ne don ya ai kifi baya mutuwa ai.
Wai saboda haka shi gaskiya shi ma zai duba fitan shi a cikin
Eh. Ba a cewa ya mutu ai, sai dai ko a ce dai bai zama.
eh, wai saboda hajiya ko gasawa, idan muka zo gasawa ko mun zo gasa kifin, idan mutum ya ci yana gane cewa wannan ba fresh ba ne. Ta ce to faɗa za ku. Ranar ne ta dariya, ne ta dariya, ya gama kuma ya ce 500 daga ƙarshe.
To ni abin da nake son in ji ai daga ƙarshe kun auna musu da
A ba mu auna musu ba kan mun kira wasu daga fish market suka zo suka kawai haɗa kilon shi gaba ɗaya, saboda kasan ba su girma tare.
suka saya. Eh. Eh.
Ranar wai ba a canza musu ruwa ba shine suka yi fushi, suka ƙi cin abinci. So kasan
Su kifaye? Eh? Suna yin fushi? La.
Wallahi suna yin fushi. Sannan kuma an ce wai shi ruwan ɗin, rashin canza musu ruwan abincin su dimo suna girma yana zama contaminated.
To.
Ban san me haka yake nufi da Hausa ba, contaminated.
Eh, yana jirkicewa haka.
Shi ne contaminated, ya zama guba musu.
Eh. Eh, shi ne zai jirkice ya zama.
Eh, ya zama musu guba. To haka na ji an ce to a sanadin abincin da aka zuba musu sai suka fushi.
To amma wane wace irin zuciya ne haka har mutum ya yi fushi har ya mutu yana ta fushi?
Kifi ba na ce, ni ban ce mutum ba.
Eh, wato har yau har abu mai rai ya bari har ya mutu. Amma mutane ma suna yin irin yajin cin abinci, wasu za ki ga 'yan fursuna mutum ya ce ya yi yajin cin abinci amma bayan ɗan kwanaki biyu uku za ki ga ya karɓa.
A'a.
To wannan ma za mu iya cewa kamar shi ma irin wannan yajin aiki ne na cin abinci.
Irin wa'innan.
Amma in ba za mutum ba za ka bari kuma ka mutu ba.
To ba ka bari ka mutu ba. So masu kallon mu, mun ɗauko, na ɗauko bayani kuma sai na koma na mai da shi kan wannan labari da na ɗauko da shi.
Mm.
To bari in koma kan shi ainihin bayanin da nake ƙoƙari in kawo da shi, darasin da nake son in kawo da ya bullar da mu zuwa ga labarin da na baku har kifi da ɓacu da sa sikeli.
Mm.
To irin wa'innan abubuwan ina magana ne akan yanda almundahana, zalunci duk inda suke.
Mm.
To shine sai ai ta ganin masifu na faruwa, masifu yana ta faruwa, masifu yana ta faruwa, a rasa daga ina ne.
Gaskiya ne. A rasa daga ina ne.
Kuma ba ma kan mu adalci, ba ma adalta ma kanmu. Yanzu duk abin da baka siya a farashin kazan nan baka bar shi a haka mana.
Mm.
Shekaran jiya na je kasuwa zan yi sayayya, wai takalmin da kake siye ₦10,000 ya koma 20,000 da 30,000.
Mm.
In kai magana a ce ban ji nawa ne dala ba, tun kaniyar shi ranar ya siya a dala.
Gaskiya ne.
Ranar ya siya a dala.
Ana samun matsala gaskiya sosai a
Wala aka nan ban siya ba, takaici yasa ban siya ba, na bar su da shi.
Sosai.
So irin abun hakan ɗin gaskiya bai dace ba.
Khadija, akwai labari ɗaya da ya kamata mu duba. To amma kafin mu duba labarin, bari mu ɗan je mu ɗan shakata.
Hoto.
Idan muka rausaya, in muka zo kuma sai mu fara naɗe
Hoto. tabarmar shirin na.
To masu kallon mu duka-duka, ko mu ce za mu tafi zuwa wato ɓangaren mu na nishaɗi. Idan muka dawo kuma shirin zai ɗora, ku dakace mu.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga Malam Umar, tsabar nishaɗin ma ni na kasa yadda zan faɗa da shi. Ina ce ina da fatan kun nishaɗantu da fayafayen da muka kawo muku. Daga bisani kuma shirin namu zai ɗora. Ku kasance tare da mu.
To barkanmu da dawowa. Yanzu ina ga da yake ma lokaci ya ɗan fara hararan mu, watakila za mu duba labari ɗaya ne musamman na gayyatar da Sarkin Musulmi, mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ya yi wa fitaccen malamin addinin Musulunci nan ɗan asalin ƙasar a India, wato Dr. Zakir Naik, da kuma ɗansa wato Farik Naik, wanda duka suna Sokoto. Yanzu haka suna kan ziyara, wanda kuma za su fara wa'azuzzuka daga ranar 1 ga watan Nuwamba. Za su yi wato wani wato abin da ake cewa lecture. Za su yi lecture ne akan addinin Musulunci da kuma Kiristanci, menene abubuwan da suke kamanceceniya a ciki. Wannan shine abin da shi Sheikh Farik Nayak zai yi wa'azi a ranar 1 ga watan Nuwamba a Sokoto din, a Usman Dan Fodiyo ne, na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, da misalin ƙarfe 4 na yamma a ranar 1 ga wata kenan. To sai kuma a ranar 2 ga watan Nuwamba, shi kuma wannan ƙarfe 10 na dare ne, shi kuma mahaifin da kansa wato Dr. Zakir Naik ɗin zai yi karatu, zai yi wannan lakca din akan wato Alkur'ani da kuma tsarin da duniya take kai. Ya taɓa yin wani cewa wato Quran and the Modern Science. To yanzu kuma wannan ya ce Alkur'an the Global Necessity, wanda dole ana buƙatan Alkur'ani ma don a rayu.
Sosai, ƙwarai da gaske.
Shine lecture da zai yi, wanda shi ma wannan a International Conference Center ne a Sokoto a ranar 2 kenan ga watan Nuwamba. Sai kuɗin kenan, duk da dai mu a nan Abuja muke da zama. To ranar 5 ga wata kuma zai diro Abuja, inda da nan ma da shi da ɗan nasa duka za su tattauna da misalin ƙarfe 9 na safe a babban filin wasa na Moshood Abiola Stadium na ƙasa da yake nan Abuja. To a nan za a yi. Kin san in baki mance ba, wancan karon ma da ya zo shekara 10 da suka wuce, a wannan stadium din aka yi, saboda masallacin Annur da National Mosque sun kasa ɗaukan jama'ar da za su zo, dole aka karkata aka tafi can abin nan. To wannan dai shine wanda suke nan Abuja da waɗanda suke Sokoto da waɗanda suke Ilori, su za su samu wannan garaɓasan. Sai kuma wanda ba sa waɗannan garuruwan za su iya zuwa ko kuma su kalla a live lokacin da shirin yake gudana. To wannan kin san Babban malami ne wanda ake ganin tun bayan mutuwan Sheikh Ahmad Deedat ba a sake yin wani malami kamansa ba, in dai ana maganan abin da ya shafi da'awa da sanin Kiristanci da Musulunci, to ya fi kowa a duniya a yanzu, wanda har ma wasu suna ce masa computer brain.
malami addini, Gaskiya.
Eh, kwakwalwarsa ya haddace kusan zaka ce komai ma ya haddace.
Wato Malam Umar, duk abin da aka ce maka Alkur'ani wani abu ne ga mu dai musulmai, sai ka ji da kake labarin meye ne ya kake ji a zuciyanka.
Ah, zaka ji wani
Wallahi har ji nike tsigan jikina yana tashi. Wato kamshi Malam Umar, me zai hana mu?
To da fatan dai zaki ji.
Kila ni zan je bayan ɗan ɗauko rahoto ko ɗan yaya ne zan zo in jefa mu masu kallon mu.
Eh, ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
Wato shi duk inda aka ce Alkur'ani ya riga ya haɗa komai, saboda in zaka gani ko fassarar Qur'ani zaka karanta, ba kowane malami ya iya fassarar Qur'ani ba. Qur'ani shine littafin da ya ba mu labarin jiya, ya ba mu labarin yau, ya ba mu labarin gobe. Wanda Ƙur'ani shine ake ce ma shi kanshi Ƙur'anin ma'anan shi huwa kalamun lahil munazzal, wato maganan Allah ne subhanahu wa ta'ala
Eh, sauƙaƙe.
Ala abdihi wa rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya aiko da ɗan gatan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi. Wanda a wani littafi na tauhidi ake cewa ya kamata mu sani cewa Allah ya halicce mu, amma kuma bai halicce mu don wasa ba, kuma bai bar mu haka nan ba.
Sosai.
Sai da ya ce bal arsala ilaina rasula, sai da ya aiko mana Da manzo, wa ma'ahu kitabun, tare da shi da wani littafi, wa huwa alquran, shine Alqur'ani.
manzo. Sosai. To kusan yanzu duk zaki ga duk kusan waɗannan manyan darussa da za a yi duka sun shafi Alkur'ani ne da hadisai wanda dama nan ne kawai ake karanta, sai kuma a ɗaɗɗauko.
Eh, duk shi
Kin san an ce akwai kamanceceniya sosai da Kiristanci ɗin da wannan, to amma wasu lokutan
Ni ma zan so in san me bambance bambance
an caccanza wasu abubuwan ne, don shi wancan littafin na Bible ba shi da tsaron da Alkur'ani yake shi.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske sosai.
Alkur'ani baka isa ka canza shi ba. Wancan kuma yau da gobe sannu a hankali ana ta sauyawa, ana ta sauyawa har ya kawo ga yanzu. Saboda na ga lokaci ya ƙure mana, Khadija, ya kamata mu fara tattara ko matsanmu, amma dai fa, abin da musamman wannan shimfiɗar da kika yana da kyau an samu irin wannan dama. Malamin nan ya zo Najeriya, ya kamata mutum ya ɗan rage a uzuri.
Sosai.
Ya je ya saurari ko ya halarci
Saboda malama ban katse ka ba, ina son in ƙara janyo hankalin masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Aka ce komin ibadanka da kominka da abubuwan da rayuwarka, idan ka kasance baka sauraron wa'azi, zaka tsanci kanka sallah ma ka daina yi wata rana. Saboda haka mu kasance kullum muna zan amfani da wannan daman ƙara jawo hankalin masu kallon mu, kuma in ba da shawara akan kiyayewa da daɗa mai da hankali akan jin wa'azi ko da so ɗaya ne a sati. Mazaje ana yi a masallatai, mata za mu iya kallo a kafafen gasu Sunna TV, ga su sauransu da sauransu. Hakan ɗin yana ƙara narkar da zuciya sosai, yana kuma korar da galaba na shedan a cikin zuciyoyinmu. Ubangiji Allah ka sa Allah ka iya mana ba don iyawan mu ba.
To Allahumma To To a madadin abokiyar aiki Khadija Mahmud, sai kuma ni Umar Muhammad Gombe da muka jagoranci shirin a wannan safiya, a madadin sauran injiniyoyinmu da waɗanda suka naɗi shirin, musamman Mr. Suleiman Hassan da kuma wanda ya sada mu da ku, wato Mr. Gerald. To a madadin su duka muke ban kwana da ku, mu haɗu a gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shiri na Afirka Gari ya Waye. Amma yanzu kan sai mu ce mu tafi zuwa ga shiri na gaba, wato na sharhin jaridu, wanda zai zo tare da Abdul Fatah da kuma Fatima. Da fatan za mu wani lafiya. Ma'asala.